Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na nan lafiya. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da wani sabon shiri na bayar da tallafi ga ƙananan 'yan kasuwa da kuma matsakaitan 'yan kasuwa. Wannan shiri dai za a bayar da tallafin naira miliyan 1 zuwa miliyan 3 ga waɗannan, wato waɗanda suke da ƙananan 'yan kasuwa da kuma matsakaita. Sannan wannan shiri ba buƙatar wato bayar da kuɗi wajen baka wannan tallafi. Haka zalika baya buƙatar a ce dole wato sai ka karɓa a matsayin bashi, wato kyauta ne gwamnati ta shirya shi domin ta bayar da tallafi na kimanin naira miliyan 1 har ya zuwa naira miliyan 3 ga ƙananan 'yan kasuwa. Abin da kawai ake buƙata shine ka tabbatar kasuwancinka yana da rijista na CAC. Dole sai ya kasance kana da CAC sannan kake da damar da zaka cike wato shi wannan shiri. Saboda haka waɗanda suke da buƙata, link ɗinsa yana ƙasan wannan bidiyo, ko kuma kai tsaye su yi ga browser na wayar su sai su rubuta address ɗin kamar yadda suke gani, MSME clinics ɗin nan .government.ng. Da zarar kun rubuta haka zai buɗe muku kamar yadda kuke gani, wanda wannan shine shafin. Idan kuka duba akwai bayanai game da shi wannan shiri. An buɗe shi ne tun ranar 7 ga watan April. Saboda haka sai ku shiga wato wannan wurin kamar yadda ake gani. Bayan kun danna nan wurin, sai ku ɗan jira kaɗan. Daga nan zai buɗe muku ƙarin wasu bayanai game da shi kansa wannan shiri da aka ƙaddamar da shi, waɗanda za a tallafa ƙananu da kuma matsakaitan 'yan kasuwa. Saboda haka sai ku yi ƙasa. Idan aka yi ƙasa za a ga wato ƙarin bayanan abubuwan da za a ake buƙata wajen cikewa. Shine gashi nan, tun daga kan wato full name ɗinka, sannan da business name ɗinka, da kuma business location ɗinka, sai wato ɓangaren da kake, male ko female, sannan sai date of birth ɗinka, amma ya kasance shekaranka sun yi daga shekara 18 abin da ya sama. Sannan suna buƙatar ka ɗauki bidiyo na kamar minti 2 wanda kake bayani akan shi business ɗin naka. Shi ma akwai inda za ka ɗora shi a wajen cikewar. Haka zalika suna buƙatar wato CAC registration ɗinka, wato CAC ɗinka da kai na kasuwancin nasu, ana buƙatar ka ɗora shi. Sannan kuma sai tax identification number, shi ma rijista ne na kasuwanci ko mu ce na haraji, shi ma ana buƙatar ka ɗora shi. Sai kuma certificate wanda ya danganci wato business ɗin naka, kamar dai na tax ɗin, shi ma za ka iya ɗora shi. Haka zalika irin ko na NAFDAC ko na wato ITF certificate, duka dai za ka iya ɗora shi. To bayan ka tabbatar duk kana da waɗannan abubuwa, abu na gaba kawai sai ka danna wannan apply now ɗin kamar yadda ake gani. Da zarar ka danna, to zai buɗe maka wato cikin pejin kamar yadda ake ga. To nan gurin anan za ka shigar da full name ɗinka, wato nan sunanka za ka shigar kenan, sai ka shigar da sunanka kamar yadda ake gani. Misali nan kuma wajen sai ka shiga, sai ka zaɓi male. Sannan nan wajen email sai ka shigar da email address ɗinka a nan wurin. Sai nan wurin sai ka sa phone number ka. To sai nan wurin inda aka rubuta business name, sai ka sa business name ɗinka a nan. Misali za mu sa namu misali a nan, kai kuma sai ka sa business name ɗinka, yawwa. To sai ka sa business name ɗinka a nan, yawwa. Sai nan wajen state sai ka zaɓi state ɗinka. Wajen local government sai ka zaɓi local government ɗinka. Sai ka zo nan wurin da aka rubuta award category, sai ka danna shi. A nan sai ka zaɓi ɓangaren da business ɗin naka yake. Gashi nan ɓangarori daban-daban, sai ka zaɓi a wani ɓangare wannan ɗin naka yake, business ɗin naka yake, sai ka zaɓa. In ka zaɓa sai ka zo ka yi wato ƙasa nan wurin, a nan za ka sa wato tax number ka. Shine muka gaya muku wannan tax ta haraji kenan, wanda shi ma duka dai kusan a free ake yin sa. CAC ɗin ne ma shine dai ake biya na kuɗi. Sai ka sa tax ɗinka. Sai nan wurin wanda aka rubuta upload a clean 2 minute business overview, wato bayani akan dan business ɗinka haka, ya kasance 2 minute za ka yi bidiyo kana dan bayani akan business naka, amma kuma da Turanci, sai ka ɗora. Sannan kada bidiyon ya wuce. Wasu za su ga idan suka zo cikewar yana ba su matsala, idan suka yi send nan sai ya ƙi yin submitting. To abin da kuke samun matsala shine bidiyon yana yin nauyi, yana wuce 30 MB. To sun ce kar ya wuce 30 MB. Sannan kuma dole ya kasance MP3 ko 3GP ko MOV ɗin nan. Nan kuma shine inda zaka ɗora certificate ɗinka na CAC, gashi nan anan. Sai kuma nan sai ka ɗora wani certificate ɗinka wanda ya danganci wato business ɗin, shine kamar na tax ɗinka ko na wani ITF ɗinka. To shine anan zaka ɗora shi. Bayan ka gama ɗora kamar yadda nan muka faɗa muku na bidiyo za ku ɗora, nan kuma ku ɗora certificate ɗin wanda ya danganci wani business ɗin naku, misali kamar tax, sai za ku ɗora shi a nan. Sai kuma na ukun shine wanda za ku ɗora Wato CAC ɗinku. Na uku, sai ku shiga, sai ku ɗora CAC certificate ɗinku, shine certificate na kasuwancin ku, sai ku ɗora. To bayan kun tabbatar da kun shigar da komai a nan wurin, komai kun shigar daidai abin da ake buƙata, abu na ƙarshe kawai sai ku danna wannan inda aka rubuta send ɗin nan. Da zarar kun danna, sai ku jira, za ku ga ya ɗan fara wato wannan processing ɗin. To da zarar komai kun tabbatar kun ɗora shi daidai, bidiyon da aka ce ku ɗora kun ɗora shi a format na MP4 ko 3GP, sannan kuma certificate ɗin kun ɗora shi a hoto, wato kamar misali a 3GP ko a PNG kun ɗora shi ko a PDF. To yawwa, yanzu kun ga anan za ku ga nan ya nuna mana yana supporting file, wato PDF, JPG, JPGE. Yawwa, to ni kuma format ɗin na ɗora PNG ne, amma nan kun ga bai nuna error ɗin ba, nan da nan su ne ɗora. To saboda haka dole ka tabbatar hoton naka ko ya kasance certificate ko ya kasance PDF ko kuma ya kasance wannan ko wannan. To sannan kuma kada nauyinsa ya wuce 500, okay, 5 MB shine. To idan kai haka zai wuce. Saboda haka yanzu za mu gyara, sai kuma mu zo mu ƙara submitting do. Yawa, yanzu mun gyara format ɗin yadda shi JPG. Saboda haka za mu ƙara komawa nan, sai mu gwada, sai mu ɗora. Idan kuma still ma bai yi ba, to za mu mayar da shi PDF, wanda kuma inda ka mayar da shi PDF, to insha Allahu zai yi. Saboda haka yanzu gashi mun mayar da shi JPG ɗin nan kamar yadda ake gani. Yanzu kai tsaye za mu danna send, sai mu jira mu ga abin da zai yi. So saboda haka idan ka tabbatar duka komai ka mayar da shi yadda ake buƙata, kawai send ɗin nan za ka danna. Iya wannan kawai ake buƙata. Da haka sai ka ɗan jira yayi. Yawwa, kun ga ya rubuta "Submission successful", gashi nan, "Thank you for your submission", waye da waye, gashi nan. To yanzu idan kai haka, shikenan, ka shiga cikin wanda suka wato cike wannan tallafin. Saboda haka abin da ya rage ma yanzu kawai sai dai ka jira lokacin da za su fara sanar da abubuwa da ya danganci shi wannan shiri. Sannan kuma ka sani ba a cikewa sau biyu. In dai har ka cike ma wannan, to ka tabbatar shi kenan ka kammala cikewa. Kada ka cike abin ya kasance ka cike shi sau biyu, domin cikewa sau biyu zai zama sun yi wato sun ba su baka cancanta ba, za su disqualifying ɗinka. Da haka a tabbatar sau ɗaya za a cike. Sannan kuma ka tabbatar duk abin da ake buƙata ka cike shi. Haka zalika wannan abin, kamar yadda aka saba dai, shi harkar tallafi musamman na gwamnati, tunda dai abin da muke dubawa ba kuɗi muke biya wajen cikewa ba, kawai wayar ka ce da hannunka zaka je ka cike. Da haka kada ka damu idan wai baka ka samu ba, saboda dama shi yawanci haka abubuwan yake, wani zai samu, wani ko ba zai samu ba. Amma dai a cike din yana da amfani, maybe kana da rabo. Rashin cikewar ba za ka gane eh kana da rabo ko kuma baka da rabo, amma inda da rabon ka zaka ka cike kuma zaka ka samu. To kamar dai yanda suka sanar, za su bayar da miliyan 1 ne, kuma tallafi ne, kyauta ne ga ƙananan 'yan kasuwa da kuma matsakaita. Haka zalika daga miliyan 1 zuwa miliyan 3, ya danganta da yanayin yadda ka musu bayani akan business naka. Sannan kuma ya danganta da yanayin yadda suka duba wato takardun naka da ka shigar, kamar irin su CAC ɗinka, kamar irin su tax ɗinka, kamar irin sauran takardu dai waɗanda suka danganci business ɗinka ka shigar su. To ya danganta da yanayin yadda za su duba su domin su ga nawa ka cancanci su baka, miliyan 1 ne ko kuma miliyan 2 ko kuma dai miliyan 3. Saboda haka wannan shine. Da haka a yi sharing, a yi liking, a yi sharing domin wasu masu amfana. Kada a manta a yi subscribe ga wanda ba su yi subscribe ba domin samun ire-iren waɗannan bidiyo. Na gode.